Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wannan sirri da kuke gani, idan kana bin wani mutumi bashi, kayi kayi ya baka bashin ka yaƙi, ko kuma kana bin wata mace bashi, kayi kayi ta baka bashin ka ta ƙi, to kai wannan sirri da sunan wanda kake bi bashi ko da sunan wacce kake bi bashi. In sha Allahu shi da kansa zai dawo maka da kayanka. In ma mace ne, ita da kanta za ta dawo ma da kayanka, ko kuma mace ne ke kina bin wani mutumi bashi, kin yi kin yi ya baki yaƙi, ko kuma kina bin wata mace 'yar uwarki bashi, kin yi kin yi ta baki amma ta ƙi, to ki amfani da wannan sirrin da sunan wanda kike bi bashi ko da sunan wacce kike bi bashi. Idan namiji ne ma shi da kansa zai kawo miki, in ma mace ne ita da kanta za ta kawo miki in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri in dai kana bin wani bashi ko kana bin wata bashi, ta hana ka yi amfani da wannan sirri da sunansa ko da sunanta. In dai kina bin wani mutumi bashi ko kina bin wata mace bashi, kin yi kin yi sun ƙi biya, to ki amfani da wannan sirrin da sunan wanda kike bi bashi ko da sunan wacce kike bi bashi in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na karɓan bashinka a wajen wanda ka ba wa ya ƙi biyan ka ko wacce ka ba wa ta ƙi biyan ka. Idan namiji kana bin wani mutumi bashi, ka bashi bashi na kuɗi ko ka bashi bashi na kayan kuɗi amma ka yi ka yi ya ƙi biya, ko kuma ka ba wata mace bashin kuɗi ko ka ba ta bashi na kayan kuɗi, ka yi ka yi ka yi ta ƙi biya, to kai wannan sirri. Ko kuma mace ne ke kin ba wa wani mutumi bashin kuɗi, kin yi kin yi ya biya ki ya ƙi, to ki amfani da wannan sirri. Ko kuma kin ba wata mace ne bashin kuɗi ko kin ba ta bashin kayan kuɗi, kin yi kin yi amma sun ƙi biya, to mutum ya amfani da wannan sirri in sha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin in dai kana bin wani bashi ko kana bin wata bashi, in dai ka yi wannan sirrin kamar yadda muka faɗa, to duk wanda kake bi bashin nan shi da kansa zai zo ya dawo ma da kayan ka. In ma mace ne ita da kanta za ta kawo ma. In ma mace ne ke kike bin wata bashi ko kike bin wani bashi, to in kin yi shi da kansa zai dawo miki da kayan ki. In ma mace ne ita da kanta za ta dawo miki da shi in sha Allahu ta'ala. To wannan sirrin yadda ake amfani da shi shine idan namiji kana so za ka yi da sunan wanda kake bi bashi ko wacce kake bi bashi, ko mace ne za ki yi da sunan wanda kike bi bashi ko wacce kike bi bashi. To da farko dai mutum zai nemo allo, zai nemo tawada ko mutum zai samo itace na lalle. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, haka mutum zai rubuta a jikin allo. A tsakiyar hatimin nan za ku ga an buɗe ba a sa komai. To ana nufin ka saka sunan wanda kake bi bashi. Idan namiji ne sai ka sa, in ma mace ne sai ka sa. Idan ma mace ne za ki yi, to za ki saka sunan wadda kike bi bashi ne ko za ki saka sunan wacce kike bi bashi. To ana wannan ƙafa ɗaya kenan. To ana rubuta irinsa guda bakwai a jikin allo, irinsa guda bakwai a jikin allo amma da itacen lalle. To irinsa ake rubutawa guda bakwai a jikin allo, guda bakwai a jikin allo. To idan an rubuta, bayan ka saka sunan wanda kake bi ko ka saka sunan wacce kake bi, in ma mace ne kin sa sunan wanda kike bi ko kin saka sunan wacce kike bi.
To mutum zai bari sai da daddare kamar ƙarfe 12 sai mutum ya wanke rubutun. Idan mutum ya wanke rubutun, ko mace ko namiji, sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan sha wannan rubutun da niyyar Allah wane da nake bi bashi ko wance da nake bi bashi." In ma mace ne zaki faɗa da niyyar wane da kike bi bashi ko wacce da kike bi bashi. Allah ya hana wane ko wance samun kwanciyar hankali da natsuwa har sai in ya biya ni kuɗina. Allah ka hana wane samun kwanciyar hankali da natsuwa har sai in ya bani kuɗina. To sai mutum ya sha. Ana rubuta shi kullum ƙafa bakwai ɗan tsawon kwana 7, tsawon sati ɗaya. A rana ta takwas za a nemo zabi guda uku manya, sai a zo sai a yanka, sai a yi sadaka. To in dai ka yi shi ko kin yi shi yadda muka faɗa nan, to duk wanda kake bi bashi ko wacce kike bi bashi, duk wanda kike bi bashi ko wacce kike bi bashi, to fa mutum ba zai samu kwanciyar hankali da natsuwa ba har sai in ya dawo ma da kuɗinka ko ta dawo ma da kuɗinka, ko in ya dawo miki da kuɗinki ko in ta dawo miki da kuɗinki. Dan mutum ba zai samu natsuwa ba har sai in ya dawo da bashin da ya karɓa in sha Allah.